Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Sunana Abba Guy. A yau zan nuna muku yadda za ka rage ɓata lokaci wajen kallon bidiyo a cikin wayarka. Abin da nake nufi shine wani za ka ga yana son kallon bidiyo a cikin wayarsa, yana son kallon bidiyo a cikin wayarsa kuma yana ba tare da yana so kuma ya shiga cikin wani application ɗin ba tare da ya katse wannan kallon da yake yi ba. Abin da nake so na nuna muku shine, za ka iya kana kallo a cikin wayarka kuma kana cikin wani application kana danne-danne. Bari dai mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda ake yi. Da farko za ka shiga cikin Play Store inda kake downloading application. Ka shiga cikin Play Store kamar haka, sai ka taɓa wajen searching. In ka taɓa wajen searching haka, sai ka rubuta wannan sunan. Application, ka ga application ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin ka sauke shi. Application guda biyu za ka yi amfani da shi. To ɗayan shine, bari in rubuta sunan ɗayan ka gan shi. Ka ga ɗayan nan, shi ma sai ka taɓa nan gurin haka ka sauke shi a kan wayarka. Bayan ka sauke shi, da wayannan application ɗin guda biyu, da su ne za ka yi amfani da su wajen kallon bidiyo cikin sauƙi ba tare da ya ɓata ma lokaci ba. Kamar yanzu bari mu shiga cikin wannan application ɗin ku ga. Yanzu misali ka shiga, za ka ga duk bidiyoyin da ka yi downloading. Bari in zaɓi wani bidiyo haka.
Alhamdulillah, yayi kyau malam. Ai ba yayi kyau.
Kamar yanzu misali kana kallon wannan wani bidiyo a cikin application ɗin. In za ka gyara sautin ya zamana muryar na fita sosai yanda ba za ka ji shi yana wani abun nan ba, sai ka taɓa nan haka. Nan ne za ka taɓa haka sai ka jajja shi, ka jajja shi yanda kake so ka ga ya kasance. To sai ka taɓa nan haka, nan gurin. Ka taɓa shi haka, bari in fita cikin application ɗin ka gani. Kaga za ka iya kana kallo kuma.
Na ga duhu ya lulluɓe ka.
Misali yanzu kana kallo kuma, yanzu bari in shiga cikin ɗayan shi kuma ka gani. Kaga kamar yanzu shi kuma wannan, kaga shi ma haka in ka shiga cikin shi, sai shi ma sai ka taɓa nan haka. Shi ma kaga duk wajen ƙara sauri da wajen gyara sauti, shi ma za ka iya ka maida shi irin wannan. Ka gan shi haka nan ɗin nan za ka taɓa shi kuma. In ka taɓa nan haka, kaga kana jin waƙa a nan, kana kuma kallo a nan. Kana kallon fim a nan, bari ka gani.
Duk da dai
Ka gani, za ka iya ka shiga cikin kuma kowane application. Misali yanzu bari in shiga cikin wani application ɗin ka gani.
Ina kyautata zaton.
Kaga kuma kamar misali kana so ka canza, sai ka taɓa nan haka ka koma cikin application ɗin. Sai ka canza wani kuma.
Cikin gari mu nemi abincin da za mu ci.
Kaga kamar yanzu misali ina kallo kuma zan shiga cikin application ɗin editing na hoto. In yi editing ɗin hoto, bari ka ga.
Ƙauye kuma? Motar da muka gansa cikinta irin ta shiga Sahara ne.
Sai masoyi
To bana tunanin suna buƙatar a lokacin.
Kaga yanzu bari in zaɓi wani hoto in yi editing ɗin shi a cikin wani application. Kaga nan ina kallo kuma ina editing.
Ba target ba ne. Babu abin da zai kai sa ƙauye.
Wannan shine hanyar da za ka bi ka rage ɓata lokaci. Ba sai ka gama kallo ka shiga cikin wani application ɗin ba. Kana kallo kuma kana amfani da wani application.